Ba ma wannan ne abin haushin ba Saude. Ji yadda Ummi take ɓata rai idan mun ce muna son magana da ita. Wai lallai sai duk abin da za a faɗa a faɗa a gaban Fatima. Bayan ita Fatimar idan sun tashi nasu sirrin tata uwar, tafiya take gidansu su yi maganarsu, ba a gaban Ummin ba. Hajiya Saude ta ce, ai Ummi ba ta da wayo, na rasa wacce irin soyayya take wa Fatima, kamar wacce ta asirce ta. Ga ta dai a haka kamar wata mai wayo, nan kuwa ba komi a ranta sai wauta. Mu da muke so mu mallaki Khalifa, ta jawo wannan mai kama da aljanu ta jawo ta gidan, kullum a gidan take yini. Idan ya dawo ba kya jin ba zai ce Fatima yake so ba? Ummi ta ce, Hajiya, yaya za a yi Khalifa ya ce yana son Fatima bayan an kusa bikinta? Kwanaki kaɗan suka rage a kai ta gidan mijinta. Hajiya ta ce, wohoho Ummi, sai yaushe za ki fahimci halayyar mutane ne ki dinga taka tsantsan da su, ki guji sharrin wanda kika taimaka mawa. Lokacin da ka tausaya wa mutum ka ɗauko shi daga rana ka yi masa gata, ka dawo da shi inuwa, babu wanda zai tura cikin rana sai kai. Kin ga dai ke ce kika wayar da Fatima da iya kwalliya da komi, hatta magana ke kika koya mata. Amma babu wanda Fatima za ta fara yi wa illa sai ke. Tabbas idan ba ki yi taka tsantsan ba sai kin ce na gaya miki. Ummi ta kwana tana jujjuya maganganun su mahaifiyarta, tana musanta duk abin da suka faɗa. Ita kam ta yarda da Fatima 100%, ba za ta cutar da ita ba. Ta tattara duk maganganun nasu ta watsar, ta fuskanci ranar da za ta fuskanto ta, wato ranar dawowar mutumin da ba ta san sakamakon dawowar tasa ba Khalifa ta haifar mata ba. Farin ciki ko baƙin ciki dole a ɗayan biyu ne, don haka a wannan daren baccinta ragagge ne, duk sanda ta farka sai ta ji gabanta ya faɗi. Da sassafe ta kira Fatima a waya ta ce don Allah ta zo. Ta ce lafiya? Ta ce ban jin daɗin jikina ne da zuciyata. Ina son ki zo mu yi hira. Fatima ta ce don Allah ki kwantar da hankalinki. Khalifa fa ba wani ba ne illa mutum kamar kowa. Me na ɗaga hankalinki a kansa? Tare da Fatin suka shiga kicin lokacin da ta zo gidan, wuraren ƙarfe 9 na safiya. Ko da yaushe Mama na yabawa yacce suke tsara girki da tebur. A halin yanzu Fatima dai da iyayenta sun zamo 'yan gida sosai a gidan su Mama. Suna yawan yi musu alheri na kayan abinci da sutura. Wani lokacin Mama da kanta take zuwa gun innar su Fatima su yi hira sosai, tana jin daɗin shawarwarin da take ba ta a kan rayuwa. Sun shaƙu da yawa. Haka Malam da Abban Khalifa sun zamo aminan juna. Idan ka shiga gidan za ka ce Fatima 'yar gidan ce, saboda sakewar da take yi. Ci mai kyau da sha mai kyau, ga kayan ado, hakan ya sa Fatima ta yi kyau ba na wasa ba, kamar a taɓa jikinta jini ya fito. Ta zamo kamar irin taurarin matan nan da suke zamowa ababen kallo a duk inda suka shiga. Mafi yawan mazan da suke shige da fice a gidan su Mama, idan sun ga Fatima sukan nace suna son ta, ba ta sauraron kowa, duk kuɗin mutum da ƙasaitarsa, Fatima ba ta bari ya shiga ranta, saboda alƙawarin da ta yi wa babanta na auren Malam Musbahu yana tsaye a zuciyarta. Ba ta taɓa wasa da maganar iyayenta ba, a kodayaushe su ne farin cikinta. Gargaɗin ƙarshe da su Hajiya Hauwa suka yi wa Ummi shi ne, ta sallami Fatima daga gidan su Mama kafin Khalifa ya dawo ƙasar nan, in ba haka ba ta yi kuka da kanta. Ta ajiye ma kanta abin da zai sa ta ta yi kuka ba iyaka. Babu maganar da ta kama Ummi a ciki face ma dariya da suka ba ta. Magana ɗaya ta yi musu inda ta ce, su kwantar da hankalinsu. Da a ce Fatima za ta yi soyayya da wani da tuni ta yi kafin ma Khalifa ya dawo, saboda mazaje da yawa masu matsayi da taƙama da dukkan abin da ɗa namiji yake taƙama da shi sun ce suna son ta, ba ta taɓa sauraron wani ba. Ta riƙe maganar iyayenta da gaske. Tun da dai Fatima ba ta yi soyayya da wani ɗa namiji ba, ba za ta yi da Khalifa ba. Hajiya Saude ta ce, haka kike gani. Ke me ya sa kika ce ba kya son kowa sai Khalifa? Ta ce wannan kuma daban, soyayya gamon jini ce. Bai zamo dole don ina son wani ya kasance wance ita ma shi take so ba. Masu iya magana kan ce abincin wani gubar wani. Gaba ɗaya Ummi ta san ba su gamsu da hujjojinta ba. Hankalinsu a tashe yake a bayan azahar ɗin yau. Sai da Hajiya ta kira ta tana tambayar ta, in ce ko Fatima ba ta gidan? Na ji an ce Khalifa ya iso daga Najeriya yana Lagos, yana shirin isowa Kano. Ummi ta ce Hajiya ita ce take taya ni haɗa mai abinci. Kin san yana son abinci mai daɗi. Ta ja tsaki ta kashe wayar, har ta rasa yacce za ta yi da Ummi. Ƙarfe 4 na yamma don abubuwan ci da na sha da suka yi wa Khalifa, Sun haɗa a tebur, gida ya ɗau ƙamshi. An gyara mai ɗakinsa fes, yana ta ƙamshi. Bayan Fati ta idar da sallar la'asar ta zura dogon hijabinta da tana nufin tafiya gida. Ummi ta fito daga wanka ta ce, zan tafi, idan baƙon ya iso ki ce muna masa sannu da zuwa. Ummi ta ce, ai kuwa ba ki isa ba. Dole ki tsaya ki ga Khalifa, ya dace ki gan shi. Ta ce, to ai na san shi a hoto, duk wanda ke shigowa gidan nan ko bai taɓa ganin sa a fili ba, ya san shi a hoto. Ko ina a gidan nan fa hotonsa ne. Ta ce, ai na san da hakan, na ce ki tsaya ki gan shi. Duk yacce yake a hoto ya fi nan. Fatima ta yi dariya ta ce, na san zai fi haka. Ummi, za ki lura ai ban taɓa cewa kin yi laifi don kin wa Dr. Khalifa son da kike masa ba. Ya cancanci a so shi don ya haɗu, kowa yana son abu mai kyau. Ba laifi ba ne don mace ta so mijinta ya kasance mai kyau irin Dr. Khalifa. Sai dai babu gaskiya. Yi haƙuri, ba zan ɓoye miki ba, ba na farin ciki da ganin Khalifa. Ina taya ki murnar dawowarsa ne kawai, don shi ne farin cikin rayuwarki. Ina son abin da zai faranta ranki Ummi fiye da farin cikina. Da a ce Dr. Khalifa ya amince ya karɓi soyayyarki, da zan kasance cikin ɗimbin farin ciki mai yawan gaske. Amma duk da haka. Ta katse ta. Fatima, in dai da gaske kina son farin cikina, tsaya Dr. Khalifa ya zo don Allah. Fati ba ta sake magana ba ta fidda hijabinta ta haye gado ta kwanta. Doguwar rigar shadda ce a jikinta ruwan fauda. Daga sama ta matse ta yayin da ta yi faɗi daga ƙasa. Babu kwalliya fuskarta, gashin kanta ne dai ya sha gyara, ya kwanta a kafaɗarta. A cikinsu babu wanda ta san Khalifa ya shigo gidan. Ummi ta ce, don Allah Fatima ɗauko min ragowar furar da na rage a firij. Fatima ta fito a yadda take ko ɗankwali babu. Ta shiga kicin ɗin falo ta ɗauko furar. Kwatsam suka haɗa ido da Dr. Khalifa da ya fito daga ɗakin mamansa. Abbansa na biye da shi da manyan abokansa biyu, Dr. Hafizu da Dr. Bashir. Gaba ɗaya ta ji kunya ya kama ta. Cikin ƙarfin halin gaske ta rusuna ta ce, barka da isowa. Kallon da ya mata ya sa jikinta ya hau rawa ta wuce da sauri cikin ɗakin. Ummi ta ce, ke ai mutumin naki sun shigo. Ummi ta dafa ƙirji ta ce, don Allah. Furar da bata sha ba kenan ta zuba wata doguwar riga, amma ita ta atamfa ce, ta yafa ɗankwalin a kanta. Ta fesa turare ta fito falon. Tuni har sun haye tebur sun fara cin abinci. Fatima ta buɗe ɗakin ta leƙo don ta ga kallon da Dr. Khalifa zai yi wa Ummi. Ai kuwa fuskarsa ba fara'a yake amsa mata gaisuwa. Su Dr. Hafiz ne masu zolayarta. Shi kam gogar naka ya yi ɗuf, abinci kawai yake ɗurawa cikinsa. Wani irin takaici ya kama Fatima, kamar ta je ta shaƙe Dr. Khalifa ta huta. An masa abinci ko yabawa ba zai yi ba, yana wulaƙanta wacce ta yi. Wai wane irin mutum ne haka? Nan da nan ta ji ta ƙara tsanarsa. Ta ja tsaki ta koma kan kujera ta harɗe. Ummi ta shigo ɗakin, harara ta fara samu a idon Fati ta ce, ki yi wa Allah ki daina son Dr. Khalifa, ba shi da kirki. Ummi jikinta a sanyaye ta zauna ta yi tagumi ta ce, ki yi haƙuri, haka halayyarsa yake, har in mutum ba zan daina son sa ba. Shi kaɗai na fara so a rayuwata, ba na iya haɗa shi da kowa. Ko bai aure ni ba ba zan haƙura da shi ba, ki taya ni addu'a kawai. Fatima ta figi hijabinta ta ce, to gaskiya ni ba zan iya ci gaba da zama a gidan nan ina ganin wannan abin haushin ba. Ba ta ji kiran da Ummi ke mata ba ta fice, sai dai abin takaicin dole ta wuce ta falo, ga shi ba ta son ƙara ganin Dr. Khalifa. Yayin da shi kuma dakta ɗin kamar an ce ya ɗago idonsa, sai ya ɗago karaf a kan Fatima za ta fita. Shi kansa bai fahimci muryarsa ba lokacin da yake cewa, ke zo nan. Ta yi ɗan jim. Ba wata a falon, lallai ta san da ita yake yi. Ya dace ta wulaƙanta abin da Ummi ke so? Ranta a ɓace ta nufo inda suke ta tsugunna a gefe. Kanta na ƙasa ta ce, ga ni. To bai san dalilin da ya sa ya kira ta ba, ballantana ya san abin da zai gaya mata. Ya samu kanshi da zuba mata ido, shi dai bai san ta a gidan ba. Dr. Hafiz ne ya ce, ‘'yan mata don Allah ya sunanki? Fatima kawai ta ce. Kafin wani cikinsu ya ƙara magana ta miƙe da sauri ta bar gidan. Dr. Khalifa ya ajiye spoon ɗin hannun shi ya ajiyar zuciya ya ce, Fatima, kai wannan yarinyar Allah ya hore mata kyau. Dr. Bashir ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, likita kenan, bokan Turai. Nan kuma ka gano an ce inda baki ya karkata nan yawu ke zuba. Fitowar Mama ta katse maganar, ta zauna suna hira. Dr. Khalifa ya ce, Mama ina kuka samo Fatima? Ta ce, yarinyar nan maƙwabtanmu ne wanda kuka gaisa da babanta a waje ɗazu, Malam Musa. Ya basar da maganar kamar bai damu ba suka ci gaba da wata hirar. Tun a daren masu zuwa yi wa Dr. Khalifa sannu da zuwa suka fara cika gidan. Yawanci tsofaffin abokansa ne musamman na BUK da 'yan uwa da abokan cin Cikin dangi. Wayoyinsa ma kashewa ya yi don ya huta. Bai samu kansa ba sai 12n dare ya haɗa ruwa mai zafi ya yi wanka. Ya fesa turare ya haye gado. Tunanin bai samu masauki a zuciyarsa ba ya hau bacci. Sallar asuba ma sai da Abbansa ya tayar da shi suka nufi masallaci tare. Ita kanta sallar idanuwansa a rurrufe ya yi ta. Suna dawowa ya koma wani sabon barcin yayin da Ummi ta kwana cikin fargaba da kai komo a zuciyarta da tunanin ta yaya za a yi Dr. Khalifa ya aure ta. Zancen haɗuwa yanzu ba a magana. A tsaya bayyana tsarin kyau da Allah ya hore wa Dr. Khalifa ɓata baki ne. Zuciyarta ta ƙara ruɗewa. Sabuwar soyayyar da ta ninka ta taɓa ƙaruwa a kanta. Ummi ta ji kanta tamkar tsawa-tsawa yake mata. Da sassafe kamar yadda ta saba ta shiga kicin ta fara haɗa abincin Dr. Khalifa na musamman. Mama ta fita ta ce mata ta kira Fatima a waya ta zo ta taya ta, domin akwai wasu abokan Dr. Khalifa da za su yi breakfast tare nan da ƙarfe 8. An yi sa'a Fati ba ta kashe waya ba. Lokacin da Ummi ta bayyana mata buƙatar ta, amsawa kawai ta yi ba don ranta ya so ba. Haka nan take jin wani irin abu a zuciyarta. Jininta bai haɗu da Dr. Khalifa ba. Kallon da ya mata ya firgita ta ƙwarai da gaske. Ba ta da matsala da Inna da babanta akan zuwa gidan Mama. Hijabinta dogo har ƙasa ta saka ta fito. Zuciyarta cike da saƙe-saƙen abin da zai je ya zo. Aikin suke kowacce da abin da zuciyarta ke saƙawa. Ƙarfe 8 komai ya kammala a tebur suka ɗebi nasu suka yi ɗakin Ummi. "Kin ga Dr. Khalifa ko Fati?" Ummi ta yi tambayar tana kallon idon Fatima, wacce ta gyaɗa kai fuskar ta a tsuke ta ce, "Eh na gan shi, me?" Ummi ta sa gefen mayafinta tana sharar ƙwalla, ta kasa ci gaba da magana. Zuciyar Fati ta ƙuntata sosai yadda abincin ya ƙi ciyuwa a gun Ummi, ita ma kasa ci ta yi. Ta ce, "Ummi, ko zuwa zan yi in roƙe shi ya so ki?" Ta ce, "Kar ki yi haka, ya gargaɗe ni kan kada in faɗa cewa ina son shi. Dole in kiyaye dokarsa in dai ina son in zauna lafiya." Fatima ta ce, "To yanzu haka za mu yi ta zaman damuwa?" Ummi ta ce, "Damuwa ta kam ba za ta gushe ba, amma na ci alwashin ba zan bar Dr. Khalifa ba. Ba zan yarda in rasa shi wata ta same shi ba." Tun da Ummi take irin waɗannan kalaman jin ta kawai Fati take. Ta san me za ta iya. Haƙuri ne ya zame mata dole. In ba ta yi ba, ta yi ta shan wahala. Idan so cuta ne, haƙuri kuma magani ne. A wannan rana Malam Musa, mahaifin su Fatima, ya fidda bayanin cewa sati 2 rak za a yi bikin Fatima da Musbahu a kai ta gidansa. Har Inna ta ce, "Malam bai yi wuri ba, har yaushe aka gama shiri?" Ya ce shi kam wannan lokaci ya sanya kuma ba zai ɗaga ba. Fatima na dawowa gida Malam Musbahu ya tare ta da zancen, yana cikin farin ciki mai yawa. Ita ma ta nuna gamsuwarta tare da fatan alkhairi gare su baki ɗaya. Ya tambaye ta abin da za ta yi da ƙawayenta na shagalin biki, ta ce ta fi sha'awar walima a ranar Juma'a da yamma, amma dai za ta yi shawara da antinta Ummi. Da ta shiga cikin gida ta kira ta a waya ta shaida mata. Ummi ta rangaɗa guda ta ce, "Amarsu ta ango kenan, wannan sai mun zauna an tsara yadda za a yi. Zan so ganin ki ranar wannan biki, za ki yi kyau na jan magana." Fati ta ce, "Fata na aure dai Allah ya sanya mai alkhairi da albarka. Ba na so in ga an yi aure an yi shagali aure na soyayya, amma auren bai je ko'ina ba sai ki ga ya lalace, ko a yi ta samun matsala, a rasa laifin waye, mazan ko matan." Ummi ta ce, "Kowa na da laifi Fati a tsakanin mazan da matan. Kowanne akwai rawar da yake takawa gun haifar da matsaloli cikin auren da rabuwarsa. Amma da ke insha Allahu za ku zauna lafiya da Malam Musbahu, domin aure ne da aka gina shi a bisa kyakkyawar turba, kuma za a yi shi ne don Allah." Bayan Ummi ta kashe waya ta fito falo, ganin Dr. Khalifa ya hakimce bisa kujera wata lafiyayyiyar shadda a jikinsa maroon colour, ɗinkin da matasan zamani ke yi, ya yi kyau har ya wuce misali. Farin gilashin ido ne a fuskarsa. Bai damu da zaman Ummi a gun ba ya ci gaba da faɗin, "Mama, kin san maganar aure tana buƙatar nazari da bincike. Wallahi a rayuwata babu auren da na tsana irin je-ka-ka-dawo. A yi aure ana farin ciki da zarar an je an zauna a kasa fahimtar jin daɗin da ke cikin zaman auren. Kullum kana cikin damuwa, matarka na cikin damuwa. Me amfanin hakan? Amma idan aka natsu za a samu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda na sani babu wanda ya isa ya kauce wa abin da Allah ya hukunta masa." Ya yi shiru a nan yana nazarin fuskar Mama don ya fahimci yacce ta ɗauki maganar. Ba ta ce komai ba ta juyo ta dubi Ummi ta ce, "'Yan mata, yaya aka yi ne yau Fatin ba ta zo tayin hira ba?" A sanyaye ta ce, "Ba ta zo ba, waya ta min yanzu ta ce Malam ya ce idan Allah ya kai mu nan da sati 2 za a yi bikinta." Mama ta tsuke fuska ta ce, "Wani irin sati 2 kuma?" Ta ce, "Haka dai ta ce." Ta ce, "To je ki kira min Fatin, har yaushe aka yi mata shirye-shiryen amaren?"
Da sauri Ummi ta bar gun ta faɗa ɗaki don ta samu damar yin kukan da take haɗiyewa. A falo kuwa Dr. Khalifa ne ya ji wani irin abu ya tsirga masa a cikinsa, zuciyarsa ta kama bugawa. Fatima za a yi wa aure nan da sati 2, ko kuwa wata Fatin ce daban? Nan da nan yanayinsa ya sauya gaba ɗaya. Ya waiwayo tare da zare specs ɗin ya dubi Mama ya ce, "Mama, wace Fatin za a yi wa aure ne?" Ta yi murmushi, "Fatima yarinyar nan dai ta maƙotanmu da ka gani jiya." Ya ce, "Ɗiyar Malam Musa?" Ta ce, "Yauwa, ita kuwa." Abin da ya fito daga bakinsa shi kansa ya ba shi mamaki, don bai san sanda ya ce, "Lallai da sake." Mama ta yi masa wani irin kallo ta ce, "Me kake nufi?" A nan ne ya ɗan shiga natsuwarsa ya ce, "Mama, wannan yarinyar nake so na aura, don gaskiyar magana ita nake ganin ta dace da rayuwata da tsarina. Haka nan zuciyata ta aminta da soyayyarta 100%. Don." Cikin zafin rai Mama ta ɗaga mai hannu ta ce, "Kai, ya isa haka, saita bakinka ka san abin da kake faɗa. Fatima an yi mata miji tsawon lokaci mai yawa, kuma ba za a fasa ba, shi ne za a baka? Kada ka soma sanya wa zuciyarka soyayyarta, wahalar da kanka za ka yi don ba za ka same ta ba." Bai ce komai ba ya miƙe ya bar falo zuwa ɗaki. Sai ya kira Dr. Hafiz ya ce, "Kana ina?" Ya ce, "Ina asibiti, yanzu muka fito daga mitin." Ya ce, "To ina ka dosa?" Ya ce, "Gida za ni, akwai magana ne?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, magana ma babba ba ƙarama ba." Ya ce, "Ka same ni a gida mana." Mota ya ɗauka ya nufi gidan Dr. Hafiz da ke Hotoro. Ya iske ya riga shi isa, ya ce, "Matar gidan fa da yaran." Dr. Hafiz ya taɓa baki ya ce, "Ai mata ba su da matsalar da ta wuce biki. Sunan wai ƙanwata ce da ta haihu, tun ƙarfe 7 ta bar gidan nan, ko abinci ba a tanadar min ba, kuma yunwa nake ji sosai. Yanzu saboda Allah a irin wannan tsarin idan mun ce za mu yi aure mun yi laifi? Ko yanzu da zan ce zan yi aure sai ka ji bala'i na tashi. Nakan rasa su mata wane iri ne." Dr. Khalifa ya bushe da dariya ya ce, "Na san duk yunwa ce ta saka ka wannan surutun. Ai kai da sauƙi ma tunda ka iya shiga kicin ka sarrafa abincinka ka ci, ni ko tea ban iya dafawa ba." Dr. Hafiz ya ce, "To ai kuwa ka koya, mata ba su da tabbas, surutu da soyayya a waje suka iya, idan an shigo gidan sai a hankali, musamman idan an fara ajiye yara. Bara in dafa indomi, kaina har ciwo yake saboda yunwa." Bayan ya gama dafa indomi ɗin suka miƙe a ƙasa suna ci ya ce, "Mutumina, wai wace babbar magana ce?" Ya ce, "Ina fatan ka gane Fatima." Dr. Hafiz ya ce, "Ba zan kasa fahimtar ta da wai ba, domin na fahimci zuciyarka ta amshe ta da gaggawa." Ya ce, "Ƙwarai, ba ka yi fahimtar kuskure ba. Kallo ɗaya na yi wa yarinyar na ji zuciyata ta aminta ta zamo matata." Dr. Hafiz ya ce, "To ai babu matsala, yarinyar da take rayuwa a cikin gidanku, na yi farin cikin hakan." Dr. Khalifa ya ce, "Kai dakata, saura sati 2 bikinta." Dr. Hafiz ya ce, "To ba sai a lalubo wata ba, abin da ga matan nan da yawa da kansu suke cewa ma suna so." Dr. Khalifa ya ce, "Kai likita, mata suna suka tara, duk yawan da suka yi irin su Fatima daban suke. A iya buɗewar idona da yawace-yawacena, ban taɓa ganin mace mai kyawun Fati ba. Tare da kyawun fuska, dubi yacce tsarin halittar jikinta yake, habawa, wannan ai ita ce mace mutumina." Dr. Hafiz ya yi dariya sosai ya ce, "Kai wani irin ƙayatarwa Fati ta yi maka ne ka ruɗe haka? Haba likita, kada ka bari Fatima ta ji za ta raina ka. Ka ga yarinya ce ƙarama, ko ka mance kana cewa ba ka son ƙaramar yarinya?" Dr. Khalifa ya ce, "Kai tafi can, wannan lokacin ya wuce, ba zan iya haƙura da yarinyar nan ba." Dr. Hafiz ya ɓata rai ya ce, "Kai Abubakar, mu yi magana ta gaskiya, yarinyar da ya rage saura sati 2 bikinta yaya za a yi ka ce kana son ta? Ko a shari'a an ce ba kyau nema cikin nema. Ka yi haƙuri kawai, mace in dai mace kake buƙata za ka samu wacce ta fi Fatima kyau, sai dai in fa Fatima kake nema." Dr. Khalifa ya ɗan marairaice ya ce, "Haba Dr. Hafizu, yaya za a yi ka sanyayar min da jiki, bayan ka san ban taɓa nuna maka wata ɗiya mace da na damu da ita ba, ballantana har in nuna damuwata a kan sauraron ta? Tunda na gaya maka ai ka san da gaske nake, ya kamata ka taimake ni da shawarar da zan samu mafita, ba ka sace min gwiwa ba." Dr. Hafiz ya ce, "To ai ni ban ga hanyar mafitar ba ne, Abubakar, sati 2 fa ya rage biki, sai kuma mu ce muna so? Wannan ai son kai ne da zuciya, kuma ka sani son kai da zuciya ba ɗabi'a ce ta mutan arziki ba." Dr. Khalifa ya ce, "Kenan so kake ka ce min sai dai in yi haƙuri da Fatima?" Ya ce, "Don Allah ka yi wannan haƙurin, sai Allah ya ba ka wacce ta fi ta." Dr. Khalifa ya ce, "Kai Hafiz, daina min wannan maganar, da wuya in za ta yiwu, ba ka san me nake ji ba ne game da wannan yarinyar, ban taɓa sanin haka so yake ba.
Tun a wannan rana Mama ta fara shirya amarya Fatima da kayan gyaran jiki na mata, suka tunkari lamarin da gaske. Ba ta san rikicin da Dr. Khalifa ke ciki game da matsananciyar soyayyar Fatima da ta damƙi zuciyarsa ba. A wannan daren ya kasa sukuni, ya kwana yana tunanin ta wace hanya zai samar wa kansa mafita. Abin da dai ya sa wa kansa shi ne, ko ta wane hanya zai mallaki Fatima, babu yacce za a yi ya yi sakacin da zai rasa ta. Bai san haka ciwon so yake ba sai yau. A gidan Fatima ta kwana suna tattauna yacce biki zai kasance. Abin da Fati take jaddada wa Ummi shi ne, ta sani Khalifa saboda ba ya da tausayi. Ta ce, "Ni kam Ummi na rasa yacce zan yi da takaicin da nake ji a raina game da Yaya Khalifa. Ko ganinsa ba na son yi saboda kawai ya nuna ba ya son ki." Ummi ta yi murmushi ta ce, "To yaya zan yi? Na zuba wa sarautar Allah ido, na zuba wa Dr. Khalifa ido. Na tabbatar wa raina ko ban samu Dr. Khalifa ba to zan tabbatar wata ɗiya mace ba ta same shi ba. Idan na rasa shi sai dai kowa ya rasa." Fatima ta ce, "Kina nufin za ki hana shi aure ne? Yaya mutumin da ka kasa jawo ra'ayinsa ya so ka za ka sa wa ranka cewa za ka iya hana shi aure?" Ummi ta girgiza kai, "Ba aure zan hana shi ba, ban isa in hana shi aure ba, ni dai na ce sai dai kowa ya rasa." Riga da zani na atamfa ce a jikin Fatima, tana tsaye ita kaɗai a kicin tana suyar ƙosai. Kawai ganin mutum ta yi a kusa da ita yana faɗin, "Fatima, aiki ake yi ne?" A firgice ta waiwayo ta dubi Dr. Khalifa. Yana sanye da doguwar riga fara ƙal, ƙamshi mai daɗin gaske yana tashi a jikinta. Ta matsa gefe ganin yacce ya tsaya dab da ita kamar zai taɓa ta. Ya yi murmushi ya ce, "Ya kike matsawa haka kamar kin ga wani dodo? Zo ki kwashe kada ya ƙone." Ta kasa motsawa sai gabanta ke faɗuwa. Lokacin Ummi ta shigo tana faɗin, "Fatima, kin gama?" Ganin wanda ke tsaye a kicin ɗin ya sa ta tsayuwa turus tana kallon shi, shi da Fatima. Ganin Ummi ya sa ya tsuke fuska ya fice daga kicin ɗin. Ummi ta kwashe ƙosai tana faɗin, "Yau kuma me ya kawo dakta kicin ɗin nan? Ko wani abu yake nema?" Ƙoƙarin da Fatima ta yi shi ne na daidaita muryarta don kada Ummi ta zargi wani abu a ranta ta ce, "Ni ma gani na ya shigo." Kallon da Ummin ta yi mata shi ne ya sa ta fahimci kuskurenta a bisa abin da ta faɗa. To sai dai kuma ba ta san abin da za ta faɗa ɗin ba in ban da hakan. Jikinta ya ƙara sanyi sosai ganin Ummi ba ta sake magana ba. Ta kwashe ƙosan ta ce ta ɗauko kunun gyaɗar da suka dama zuwa falo. Bayan sun gama shirya tebur ɗin ne ta dube ta ta ce, "Ki je ki gaya wa dakta an gama shirya tebur, kada ya yi sanyi ya kasa ci." Cikin ɓacin rai Fati ta ce, "Ni ce ma zan faɗi mai, kin taɓa ganin na nufi hanyar ɗakinsa?" Ummi ta taɓa baki ta ce, "Ai ba abin zafi ba ne, gani na ya fi son yi miki magana fiye da ni, amma kar ki damu bari in je in gaya mai." Fatima ta ja tsaki ta wuce ɗaki, yayin da Ummi ta nufi ɗakin Dr. Khalifa. Ta ƙwanƙwasa ya ce, "Waye?" Ta ce, "Ni ce Ummi." Ga mamakinta sai ya ce, "Shigo." Ta buɗe jikinta ba ƙarfi, yana kwance bisa gado ya nuna wata kujera ya ce, "Zauna in miki tambaya." Ummi na son kallon fuskar Dr. Khalifa, yana yawan burge ta. Nan da nan ta ji hawaye ya taru a idonta, ta yi ƙasa da kanta. Yana sane da halin da take shiga idan tana kusa da shi. Ya share domin shi ma ɗin a halin yanzu abin tausayi ne. Duk yadda take son shi, ya fi ta son Fatima, kuma ya fi ta shiga haɗari. Domin kuwa gab yake da ya yi babbar asarar rasa Fatima. "Ke Ummi, gaya min dangantakarki da Fatima." Abin da ya ce da ita kenan, lamarin da ya sa ta ɗago cikin sauri, zuciyarta na bugawa sosai. Ta ce, "Ban gane ba Yaya Khalifa." Ya miƙe zaune bai ce komi ba. Tunanin da yake kai komo a zuciyarsa shi ne shawarar da Dr. Bashir ya ba shi duk a daren jiya, lokacin da ya same shi a waya ya ba shi labarin halin da yake ciki, ya ce, "Bash, don Allah kada ka kashe min gwiwa, ba zan iya haƙuri da Fatima ba. Ni kaɗai na san halin da zuciyata ke ciki." Dr. Bashir ya yi shiru kamar ba zai yi magana ba. Khalifa ya ce, "Yaya na ji ka yi shiru?" Bashir ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Abubakar, ta yaya za a maido wannan aure a kanka bayan sati 2 ya rage, ka ce a yi mata aure?" Ya yi tsaki ya ce, "Amma dai ni ne na faɗa saura sati 2 a yi bikin ko? Ka ga ba na buƙatar ka sanar da ni, shawara dai na neme ka Bashir." Ya ce, "To shi mai rai ba ya rasa motsi. Hanya ɗaya ce wataƙila idan mun bi za mu iya dacewa. Faɗi in ji." Bashir ya ce, "Ta hanyar Ummi da Mama ne kawai za mu iya yin nasarar jan hankalin Fatima. Idan da rabo sai a yi nasara." Ummi ta ce, "Bashir." Ya amsa, "Ita." Na ce, "Dalilin da ya sa na ce ita kuwa, ina da labarin cewa Fatima ba ta da ƙawa aminiya abokiyar shaƙuwar da ta wuce Ummi. Ummi na iya sauya ra'ayi da tunanin Fatima, saboda yarda da amincin da ke tsakaninsu, yayin da Mama ke da girma a idon Ummi, ba ta iya Musa maganar Mama.
Dr. Khalifa ya jinjina labarin a ransa ya ce, "Haka ne Bashir, to amma fa kada ka manta ba wanda Ummi ke so sai ni. Ban amince da aurenta ba, ta yaya za a yi ta amince da wannan batu? Ba ka ganin za ta yi amfani da wannan damar gun lalata min al'amarina da Fatin?" Bashir ya ce, "To ai daman ba kai tsaye za ka gaya mata ba, sai ka bi ta wasu hanyoyi na hikima wanda zai sa ta fahimci kana sassauta zuciyarka a kanta. Ma'ana ka dinga sakar mata fuska kuna hira, kuma ƙarara ka nuna mata cewa kana buƙatar ta taimaka maka a kan Fatima, za ka yi mata duk abin da take so. Idan ka yi mata za ta amince tunda tana son ka ba ta son damuwarka. Sannan ita kuma Mama ka marairaice mata sosai, ka nuna mata ba za ka iya rayuwa ba ba Fati. So so ne, amma son kai ya fi, da sannu za ta tausaya maka ta goya ma baya." Dr. Khalifa ya kashe wayar kansa a ɗaure tamo yana jinjina yacce zai iya jan hankalin Ummi. To masu saurare, bari mu dakata.